Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 11. Nora ta zaro idanu kasancewar ta mayyar abin duniya. Miliyan 2? Waye ne zai ba Justina miliyan 2? Ina ganin Alhaji nan ne zai bata. Ita kuma tana tsoro za ba ta aro. Ka yi haƙuri mu koma inuwa. Ni ce bakawarta, ba ta da kowa a ƙauyen nan, ba ta da kowa kama na unguwarmu. Ashman ya saki ajiyar zuciya ganin abin da yake neman zai same shi ba tare da ya sha wahalar da yake tunani ba. Tana kyau babbar ƙawarta ce, na san kin san family ɗinta sosai. Zan iya ba kyautar 500,000 ki haɗa ni da iyayenta domin in ba su kadarorinta. Nora ta rufe ido ta sake buɗewa. Tunda take ba ta taɓa ganin koda 50,000 ba, amma yau gashi an ce za a ba ta 500,000 domin kawai ta faɗi inda gidan su Justina yake. Tuni ta sauke doron da ke kanta tana duban sa. Babu komai Alhaji. Ashman ya ɗan saita abin ɗaukar maganar sai ce, amma me ya kashe ta ne? A nan kuma sai Nora ta yi tsit domin bata manta irin gargaɗin da aka yi mata ba, har gida aka yi mata, kasancewar ta wata ta san komai akan rayuwar Justina. Girgiza kai ta yi, ban sani bawo, ka bani kuɗi in kai ka gidan da kake so ka sani, ba mu da nisa. Ashman ya riƙe kansa, ya san zai sha wahala a gun Nora matuƙa. An ce an kashe ta ne. Nora ta yi wani irin zabura, sannan ta ɗauki daronta ta aza aka, ta yi gaba abinta. Tana tafi tana sake waiwai Ashman, sai kuma ta yi kamar za ta dawo. Idan ta tuna maƙudan kuɗin, sai kuma ta tuna da rayuwarta, tana gaba da komai. Don haka ta haƙura ta cigaba tafiyarta. Mutuwar Justina ta dawo mata sabuwa, tana son Justina fiye da tunanin mai tunani. Ashman ya riƙe kansa, dole ya tattara ya koma hotel ɗin da yake. Ya kwanta shiru, kewar Ibtihal ɗinsa yana sake damunsa. Dole ya jawo waya ya kira ta, sai dai 'yan tagwayensa ne suka ɗauki wayar. Hakan ma ya yi masa daɗi domin sun taimaka masa wajen rage masa dukkan damuwarsa da yake ɗauke da ita. Sai wajen yamma, a lokacin wurin ya yi sanyi, da haka ya fito cikin shigar ƙananan kaya. Abin mamaki, Sultan ya gani shi ma cikin shigar kayan gida, yana daga zaune yana latsa waya. Har zai yi masa magana, ya kyafta masa idanu, da haka ya basar kawai. Wannan karan mai gidan ne ya fito da kansa. Sultan ya bashi hannu suka gaisa. Ba ka gane ni ba ko? Ni abokin Samuel ne, ina neman gona ne. Shi ne ya ce mu in zo wurinka, za ka taimaka mu. Daniel ya cika da farin ciki, ya san zai dan samu wani abu. Don haka ya washe bakinsa ya sake gaisawa. Ashman yana daga nesa yana mamakin irin salon Sultan. Zama suka yi yana bashi labarin yadda wuraren suke da kuma irin amfanin da zai samu. Sultan ya aika wa Ashman test akan ya zo ya aiwatar da aikinsa. Ashman ya ƙaraso ya ba su hannu duk suka gaisa. Sultan ya yi masa wani irin kallo kamar bai taɓa ganinsa ba. Nora ce ta fito da nufin zubar da shara. Tana ganin Ashman ta zaro ido tana nuna wa Daniel ta ce, Daniel, ga mutumin nan shi ne. Daniel ce, sannu, ka yi ƙoƙari, ba mu san menene ya samu Justina ba. Sultan ya dube su ya ce, wace ce kuma Justina? Ko matar da ta mutu shekaru kusan 20 baya. Gaba ɗaya suka kafe Sultan da idanu. Ashman ya dubi Sultan ya riƙe shi. Don Allah kana labarin ta ne? Sultan ya fusge kansa. Sake ni mana malam, na sani lokacin ina yaro ƙarami, ya faɗa tare da kawar da kansa. Ashman ya ce, zan baka miliyan 1 idan har zaka iya gaya min labarin ta. Kawai abin da nake son na ji kenan, sannan ka ɗauke ni ka kai ni gidan iyayenta. Jin miliyan 1 sa kiɗima Nora da mijinta. Sultan ya ware idanunsa ya ce, miliyan 1? Turƙa shi. Ni yanzu ma in gaya maka, Justina an kashe ta ne saboda tana da cutar ƙanjamau. Shine wasu suka sassara ta suka kashe ta. Akan ido na abin ya faru. Da farko ma ana tunanin tana da ciki ne, ashe duk sharrin mutane ne, ba ta ɗauke da komai. Nora Daniel suka zaro idanu, duk Sultan yana sakin ƙarya kuma hankalinsa a kwance. Yana gamawa ya ce, sai mu je in nuna maka gidansu, ka bani kuɗina. Ashman ya ce, amma na gode abokina, na yi maka alkawarin in har maganganun da gaya min gaskiya ne, zan ɗauke ka har ƙasar nan ka bari. Kai musulmi ne? Sultan ya kalle shi ya ce, a'a, ni inyamuri ne. Ashman ya yi murmushi, ka yi haƙuri, ba faɗa ba ne. Daniel ya ce, wannan labari a kan Justina ba gaskiya ba ne, mu ne mun san gaskiya. Nora ta ware idanu ta ce, Daniel, ka zo mu yi shawara ya dawo gobe. Sultan ya ware idanu, abu labarin da za ku bayar ne sai kun yi shawara, ga kuɗi har miliyan 1 wanda za ku iya shekaru 10 kafin ku same su. Ni babu ruwana, ka ƙyale su kawai ka zo mu je in gaya maka komai. Daniel da ya kiɗime ya ce, please.
Ka dawo gobe za mu san abun yi. Har ka ji yadda aka yi Justina ya mutu. Ashman ya yi musallama ya wuce. Yana tafiya Nora ta dubi Daniel, gaba ɗaya ta mance Sultan yana wurin. Kuma ko ta tuna ba za ta kawo komai a ranta ba, kasancewar tare da mijinta ta gan shi. Daniel, ka san mutumin na lokacin irin wahalar da ya dinga ba mu saboda kawai yana tunanin za mu je mu tona asiri. Ni na jin tsoro kada ya kashe mu. Daniel ya girgiza kai. Yanzu mutumin ya mance da mu, ya san kowa ya manta da maganar mutuwar Justina. Da haka babu idan kowa kan mu, ki yarda da ni. Sultan ya rufe idanunsa ya nausa duniyar tunani. Waye wannan mutumin? Me yasa yake bin duk wanda ya san yana da alaƙa da sanin mutuwar Justina? Insha Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe. Nora ta koma ciki. Daniel kuma ya dubi Sultan yana hararsa. Kai na tunanin Alhaji ne mai kuɗi da ka zo maganar gona sai ga shi jiya an ce miliyan 1 ka gigice. To nomo nawa za ka yi? Sultan ya dube shi yana sake nazarinsa. 50,000 gare ni. Na kawo a bani gona mai noma. Daniel ya zaro idanu. Da 50,000 duk. Sultan ya ware idanunsa yana gyaɗa kansa domin kan yana matuƙar sara masa. Ji yake kamar ya shaƙe su Daniel su gaya masa komai. Daniel ya ja dogon tsaki. Ka tafi kawai. Ban san inda zaka sami wannan abubuwan ba. Sultan ya wuce abinsa. Yana ta ƙasa kamar mai tausaya mata. Kansa ƙasa yake tafiya. Tunani ne kala-kala cikin kwanyar kansa. Sai ka zo mu tafi. Muryar Ashman ya ji, don haka ya waiwaya ya karasa tare da buɗe motar ya shiga. Duk wanda suka zo sai Sultan ya ce su dakata. Abin mamaki, duk inda suka tsaya 'yan sandan su ne cikin shigar fararen kaya. Ashman duk yadda yake tunanin lamarin Sultan ya wuce haka. Sun nausa titi, babu wanda ya iya cewa uffa. Ashman ya yi magana ba tare da ya dube shi. Za mu wuce wurin da aka kashe Saudat. Sultan idanunsa sun kafe a bisa titi kamar mai sanin yawan motocin da ke wucewa. 'Yan sanda na suna wurin, na sa ɗaya aikin faci a wurin, na kai ɗaya koyon kanikanci na babbar mota, ɗayan kuma yana can ya zama mahaukaci, ba shi da wurin zama da ya wuce wurin da aka yi kisan nan. Suna nan dai sun mamaye wurin. Ashman ya da kai, da haushi kake bani, da nake zaton baka ɗauki abin da muhimmanci ba, amma yanzu na gama ganewa kana naka aikin daban ne. Ya kai ka gano su Nora bayan komai yana hannunmu? Sultan ya ɗan waiwaye dube shi. Na gano ta ne a dalilin CID nawa, su suka yi min wannan ƙoƙarin. Babu wanda ya sake cewa ufa har suka iso hotel ɗin da Ashman ya kama musu. Ashman ya zauna a falo yana mayar da ajiyar zuciya. Sultan kuma ya wuce ciki ya watsa ruwa. Abincin da aka jera musu babu wanda ya duba abincin. Sultan ya miƙe ya ɗauki fawa horse ya kai bakin, yana jin sanyin ruwan ya sauka a cikin maƙoshinsa. Yana nan tsaye a window yana duban waje, sannan ya saki labulen ya dawo yana magana. Ashman, matar tana da shegen kafiya, da wahala ko goben ka koma su saki jiki ta mama abin da muke so. Ya zama dole mu nemo mafita domin ita ce take ɗauke da dukkan bayanan da muke nema. Ina son sanin waye mahaifin Nasirin, kuma waye mahaifin Nasirin. Akwai wani ɓoyayyen lamari a tsakani mai girman gaske. Ashman, ko ban sake ganin Nasirin ba, zan sauke alƙawarin da na ɗauka. Ni zan zama gatan Ansodar, ko da kuwa yin hakan zai sa wa in rasa aikina, in rasa iyalaina, in rasa mutuncina, in rasa dukiyoyina. Zan aikata hakan da ƙarfin gwiwa na. Ashman, mu nemo abin tun kafin wannan damar ta kubuce mana. Sultan ya yi nisa, sannan ya ce, zan tura ma'aikata su kwaso mu ita da mijinta ba tare da sanin kowa ba. Yin hakan zai taimaka wajen sanin abin da ya kamata mu sani. Lokaci baya jiran mu. Yau idan mutumin da ya aikata wannan laifin ya mutu ba tare da ya san akwai kwansa a duniyar nan ba, ba zan yafe kaina ba. Zan kalli kaina a matsayin mutum mai sakaci da rashin mayar da hankali akan abu mai muhimmanci. Ashman ya gyaɗa kansa. Hakan zai iya yiwuwa, amma Sultan baka ganin idan aka kama su ta ƙarfi za su iya botsare mana su hana mu jin abin da muke son ji. Ka san ita Nora suna da kafiya, duk bakar talaucin da suke ciki hakan bai sa ta saki jiki da mu ba. Sultan ya sake kai power horse bakin sa ya zuƙa, sannan ya duban sa ga Ashman. Dan sanda yana sa shugaban yan daba ya yi bayanin da kuɗi ba su isa sun sa shi ba. Muna da abin da za mu jona musu su yi bayani ko ba su yi niyya ba. Ashman ya yi murmushi. Kada ka walar da su, na tabbata za su yi bayani. Za ku da kafafunsa ya yi, kada ma su yi. Idan miliyan 1 ba ta sanya sun yi bayani ba, ina tabbatar maka batir da wayan wuta za su kawo bayanai dalla-dalla. Sultan yana zaune yana jin yadda Ashman yake soyayya da matarsa.
Kamar yau aka ɗaura masa auren. Sai da ya sauke wayar, Sultan ya ɗan dube shi ya ce, "Ka san wani abu ne? Wallahi ina man cewa ina tare da wata mata a cikin gidana. Abin da ke ɗaga min hankali, yarinyar da duk abin da muka yi sai ta gaya mahaifiyarta. Kai ranar da na ji da kunne na ban iya barci ba." Ashman ya shafi kansa ya ce, "Mahaifiyarta baka ce, wannan kam ya fi ƙarfi na, wayewar ta yi yawa." Sultan ya ce, "Yauwa, ka san Allah? Ka tuna min. Idan ka sake ce min ni musulmi ne, sai na sa an ɓoye min kai, ga yadda Iftihar za ta yi. Baka san ɗazu na ji haushi ba, ashe haka mutum yake ji yana da addininsa a cire masa ta ƙarfi da yaji." Ashe mana ya murmushi har da haƙoran suka bayyana. Kawai a lokacin ne sai ka juye min sak. Kafin ya ƙarasa, Sultan ya jefe shi da gwangwanin Power Force kuma ya ci sa'a ya same shi. Kowai sa bai yi ba, ya tunkari ƙofar fita yana cewa, "Zan je in gaida in gidanmu." Ashman ya miƙe, "Jira ni mana malam, kai kaɗai za a kwashi ladan, ni ma zan je." Sultan da kansa yake jan motar, Ashman yana gefensa. A tsakiyar titi ya ja burki da ƙarfi sakamakon ganin wani a gefen titi yana wanka wa mace da namiji mari. Ha kowa ya tsaya yana kallo, babu wanda ya iya cewa komai. Da ƙarfi ya ce, "Nasirin." Ashman ya ware idanu, "Kashe mu za ka yi ne? Wata Nasirin ɗin kuma?" Bai ba shi amsa ba, sai balle belat ɗin da ya yi, ya fito yana ƙarasowa ya dinga wanke mutumin da mari yana ƙarawa. Ashe wai soja ne. Yaran sun kusa sanya shi ya yi hatsari, shine ya dage yana hukunta su. Ya so su yi damba da Sultan amma ina, ƙarfin ma ba ɗaya ba. Ashman yana tsaye yana kallon wanda ya fi shi safi da zuciya. Daga baya ƙarasa ya finciko yaron daga hannun Sultan yana duban sa. "Kai baka da hankali, da AID za ka yi faɗa?" Tsoro da firgici suka shige shi. A take sara masa yana muzurai. Sultan ko kallonsa bai yi ba. Ya ƙaraso gurin yara yana duban su. Ko alamar kama ba su yi da Nasirin ba. Idanunsa kawai ke gizo. Yana nuna musu wasu mutanen daban a matsayin Nasirin. Sultan ya ba su kuɗi ya sa su a daidaita sahu, sannan ya fincike ID card ɗin gaban rigar mutumin, ya gama duba sannan ya jefa masa. Har bakin motar mutumin ya bi su yana ba su haƙuri. Sultan ya dube sosai ya ce, "Kun sa ana zagin kaki, kun sa ana yi wa soja kallon mara hankali, mara sanin ciwon kansa, kun sa tsofaffi, yara, malamai da 'yan iskan gari, da zarar sukan sunan hukuma sai su kama tsine mana, wanda mu san bakin wasu ba, sai dai tsinuwar ke isowa gare mu ba tare da wani shamaki ba. Kuna sa kaki kuna wulaƙanta duk wanda tsautsayi ya sa yi ta layin ku, wai a ganin ku wani matsayi gare ku. Kun manta idan su kai ku lahira, kwaye kakin za a yi a ajiye ku a gefe. Mutum baya taɓa tafiya da mukaminsa lahira, iyakarsa a duniyar nan da ya samu, sai dai je can ya ɗebi dukkan zunuban da ya kwaso wa kansa. Ni zan yi maganin irin ku sannan a hankali. Ba na zalunci, ban yarda a yi ba." Sultan ya jawo ƙofar motar suka fice. Sultan ya shafi kansa ya ce, "Ka san wani abu ne? Ba na tuƙi saboda idan har na yi sai idanuna sun hasko min Nasirin. Haka yake sawa in take burki a ko'ina ba tare da na yi la'akari da motar da ke bayana ba." Ashman ya ware idanu, "Daga shi kake wannan maganar? Dan tsaye a nan, akwai abin da zan yi." Sultan bai kawo komai ba, ya ja ya tsaya. Ashman ya fito daga motar, ya zagaya ta wajen zaman direba ya ce, "Fito, ka fito mana." Sultan ya fito yana duban sa. Ashman ya shige mazaunin direba, ya yi wa mota ke, sannan ya ce, "Zagaya ka zauna mu tafi. Ina da mata da yaya uku. Idan na mutu, Iftihar za ta iya haukacewa, kai kuwa ba ma ka san zaƙin macen ba, ka bari in lallaɓa rayuwata mu tsufa tare. Ta yaya zan zauna kana jana a mota, kana taka birki a tsakiyar titi saboda soyayya? Ko zamanin nawa soyayyar a hankali na dinga bi da kaina har na samu na mallake ta." Sultan ya yi murmushi abinsa, ya wuce suka ci gaba da tafiya. Sun isa cikin gidansu sun kuma samu Abba, don haka ya yi ta ba su shawarar yadda ya kamata su yi. Ashman ya ji daɗin kasancewarsa cikin gidan Sultan domin ya ga kara da karramawa. Gaba ɗayansu sun zauna a ƙaton falon, kowannensu gabansa ɗauke shi da laptop ƙanana masu tsada da kyau. A tsakiyar falon, Nora ce da Daniel jikinsu babu inda baya rawa. Sun gama sakankan cewa Alhaji ne ya turo mutanen nan domin ya ji ko sun mance labarin. Sai aka yi rashin sa'a, kwaɗayin abin duniya ya sa suka furta wasu kalaman da yake nema ya jawo musu masifa. Sultan ya ba yaransa umarnin su fice daga falon, sannan ya dawo da kallonsa akan Nora. "Sunana Abdullahi Lukman, wanda aka fi sani da Sultan, wato S. Lukman, ni jami'in 'yan sanda ne, a tare da ni kuma akwai abokaina, ina nufin a nan akwai soja, akwai ɗan jarida, ga kuma barista da likitoci. Ina nufin ba mu neman wasu ma'aikata a waje, ya sa muka haɗa kawunan mu.
Domin duk irin taimakon da muke nema a cikinmu akwai masani akan abun. Ku saki jikinku, babu cutarwa, amma idan aka yi mana gardama, ina da kayayyakin aikin da za su iya sanya a yi magana gaskiya. Ina son sanin tarihin Justina da kuma dalilin da yasa aka biyo ta cikin dare aka sassara ta da ciki. An tabbatar min kina da masaniya akan komai. Shi wancan barazana ya miki zai kashe ki ko? Ni ko bana barazana, sai dai in sa bakin bindiga in ɗauke numfashinki. Yana magana yana shafa mata bindiga a hanci. Nora ta kiɗime iya kiɗimewa. Daniel kuwa tuni ya alƙawarin bayar da wannan amsoshin domin gujewa tarin masifar da mutanen nan masu kwarjini suke ɗauke da shi. Kafin ya yi magana, Nora ta fara magana. Mu ba mu san komai ba akan mutuwar Justina, ku yi haƙuri kada ku kashe mu. Sultan ya dubi Ashmar, sun tabbatar da kafiyar matan nan ya wuce tunaninsu. Haka za ta yi wahalar shigowa cikin musulunci saboda irin kafewarta. Sam Sultan baya son taɓa lafiyarsu, yana son yadda aka ɗauko su salin alim a mayar da su haka. Don haka dabara tana neman ta ƙwace musu. Kamis ya miƙe ya kama ɗan yatsan Nora ya yi mata wani irin izaya da ya sa ta buɗe bakinta tana magana cikin wahala da tashin hankali. Zan gaya muku komai, zan gaya muku. Ya sake ta yana murmushi, sannan ya jawo stool ya zauna kusa da ita. Dukkanmu muna da abubuwan yi, yi maza ki gaya mana abubuwan da muke son ji. Idan kika yi mana ƙarya, akwai littafin da ta yi rubutu, za mu gane gaskiyarki. Za mu gane gaskiyarki ne idan kina magana muna duba littafin. Kamis ya ware littafin wanda rubutun ba ta yi musu abu ba, bayani ne dai irin wanda zai iya saka iya gane inda ake buƙata. Daniel ya dubi Nora ya ce, Nora, ki gaya musu, yaranmu suna buƙatar mu. Nora ta ɗago da kanta tana son ƙare musu kallo, amma kwarjininsu ya wuce duk yadda take tunani. Ta fara da cewa, sunana Nora, sunan ƙawata Rostina. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun haɗu a cikin shiri na gaba daga ni na Saifullahi mai.